A cikin labaran na PNB a yau kuwa, za ku cewa ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya dai za ta inganta sashin samun kuɗaɗen shiga ta yadda za ta rage illar da sha'anin kasuwanci da shugaba Donald Trump ya ƙara kuɗaɗen haraji ga ƙasashen waje. Sannan hukumar shirya jarabawa ta shiga makarantu na gaba da sakandare a Najeriya ta ce ta gano kimanin takardun kammala karatun sakandare kimanin 585 na jabu a cikin shekara ta 2025 kacal. Hukumar zaɓe ta ƙasa kuwa ta musanta jita-jitar da ake ta faman bazawa a kafafen sada zumunta cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame shi daga kan mukaminsa. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauyawa Falasɗinawa matsuguni ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yankin gabas da yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye akasarinsa. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United tana neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil mai shekaru 25 Matheus Cunha. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun wanda ni Aminu Dahiru zan karanta muku, ga kuma labaran bi da bi. Ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya za ta inganta wato rashin samun kuɗaɗen shiga ta yadda za a rage illar haraji kan sha'anin harkar kasuwanci da shugaba Donald Trump ya ƙarawa wasu ƙasashe na wajen Amurka. Idan ya kuma bayar da tabbacin cewa kwamitin kula da tattalin arziki na Najeriya zai gana ne domin tantance tasirin haraji na kashi 14 cikin 100 kan kayayyaki da ake fitarwa daga Najeriya zuwa ƙasar ta Amurka. Ya ce bayan haka dai kwamitin zai kuma ba da shawarwari domin rage tasirin kan tattalin arziki na ƙasar nan. Idan wanda ya bayyana hakan dai a wani taro da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta shirya a ranar Litinin da ta gabata, ya ce daidai da cewa illar da Najeriya take fuskanta zai kasance ne ta hanyar faɗuwar farashin man fetur. Gwamnati na ƙara zage dantse ne wajen ƙara haƙo mai da kuma haɓaka kuɗaɗen shiga da ba a taɓa ganin irinsa ba. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasashen daban-daban haraji daga kashi 10 zuwa kashi 65 cikin 100, ciki kuwa har da Najeriya da kuma ta samu haraji na kashi 14 cikin 100 na kayayyaki da take fitarwa zuwa ƙasar ta Amurka. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare wato JAMB ta gano akalla kimanin takardun kammala karatun sakandare 585 ne na jabun a cikin shekara ta 2025 kadai. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Olayode ne ya bayyana hakan a yayin wani taron tattaunawa da ma'aikatan hukumar ta shirya a domin zana jarabawa ta 2025 da ke tafe. Ya kuma kara da cewa binciken farko ya nuna cewa da sa hannun ma'aikatan hukumar ake tafka irin wannan aika-aika. Hukumar zaɓe ta ƙasa kuwa ta musanta jita-jitar da ta bazu a kafafen sada zumunta cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame shi daga kan mukaminsa. Jita-jitar da ta bazu ne a hanyoyin sadarwa na WhatsApp da kuma sauran kafafen sada zumunta, inda aka ce cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauya Yakubu ne da Farfesa Basharu Olamilekan. Farfesa Yakubu dai yana cikin wa'adinsa na biyu ne kuma na ƙarshe a matsayin shugaban hukumar zaɓen, wanda kuma zai ƙare ne nan da wasu lokuta a shekara ta 2025. A ranar Litinin 7 ga watan Afrilu ne aka yi bikin ranar 'yan sanda ta Najeriya, wadda kuma aka ƙirƙira da manufar yin waiwaye kan ayyuka da kuma lalubo hanyoyin inganta aiki da rayuwar al'umma, musamman ma jami'an 'yan sanda. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya ayyana wannan bikin tun da domin tunawa da ayyukan 'yan sanda a kowace shekara. Yayin bikin dai a dandalin Eagle Square da ke Abuja, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilta, ya yi alwashi ga rundunar 'yan sandan na ƙasar wajen yin garan bawul domin yin aikin daidai da zamani. Akalla mutane shida ne dai rahotanni suka ce dai an kashe su, tare kuma da yin garkuwa da wasu mutane kimanin 59 a wasu har-hare da aka kai a wasu ƙauyuka da ke jihar Katsina. Harin na baya-bayanan dai ya faru ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare a ranar Lahadi a ƙauyen Layin Gara da ke ƙaramar hukumar Funtuwa, inda kuma a kashe mutane biyu tare kuma da yin garkuwa da wasu mutane 16.
Wani mazaunin garin dai da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa manema labarai cewa maharan dai sun shafe kimanin sa'o'i ne da dama kuma suna gudanar da ayyukansu ba tare da fuskantar turja daga jami'an tsaro ko kuma su al'umma na daban ba. Ha kuma a safiyar ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Mai Kuma da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗandume, inda kuma suka kashe mutane huɗu tare kuma da yin garkuwa da wasu mutane 43. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC ta bayyana cewa dai jihohi 23 ne ke fama da cutar sankarau a Najeriya. Hukumar ta ƙara da cewa dai akalla kimanin mutane 315 ne suka kamu da cutar a jihohin Kebbi, Sokoto, Katsina, waɗanda kuma su ne dai sahun gaba a jerin jihohi da ke fama da wannan cutar. Gwamnatocin jihohin dai sun bayyana ɗaukar matakan gaggawa ne domin daƙile yaɗuwar cutar da wasu matakai da kuma za a ɗauka a jihohin nasu domin ganin an samu nasara wurin yaƙi da cutar. Jam'iyyar Labour ta yi barazana ne domin dakatar da gwamnan jihar Abia Alex Otti da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 Peter Obi idan dai ba su daina abin da aka kira wato ƙin bin biyayya da kuma nuna goyon bayan su ga sha'anin ayyuka na jam'iyyar ba. Wannan barazana dai ta fito ne bayan taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar da aka gudanar a birnin tarayya Abuja, inda aka zargi Otti da kuma shirya taron ba bisa ka'ida ba da kuma shirin raba jam'iyyar gida biyu. Jam'iyyar ta Labour Party ta kuma nuna damuwarta ne kan shirin Otti na kiran wani taron zartarwa na ƙungiyar wanda aka yi a ranar 9 ga watan Afrilu na 2025, wanda kuma aka ce dai zai kawo cikas ne ga haɗin kai na jam'iyyar. Haka kuma jam'iyyar dai ta gargaɗi Peter Obi game da matakan da za su iya kawo rushewar jam'iyyar, tana bayyana cewa duk wani abu da zai kawo matsala zai fuskanci hukunci mai tsanani a game da wani matakin da ya ɗauka. Haka kuma Honorable Ben Etayo ne ya mai gurbin Oyene, yayin kuma da jam'iyyar ta tabbatar da ci gaba da samar da shugabanci mai kyau a fannin gwamnati da kuma sha'anin harkar tsaro. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Da ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, za ku cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauya fa Falastinawa matsuguni ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yankin gabas da yankin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye akasarinsa. Macron ya bayyana mamayar ce a yayin ganawa da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi yayin ziyarar da ya kai birnin Alkashira a wannan Litinin ɗin da ta gabata. Yayin kuma jawabinsa ga manema labarai, Macron ya kuma yi Allah wadai da rusa yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila ta yi a Gaza. Ha kuma a nasa jawabin, shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi gargaɗi ya yi kan cewa adalci ne kawai zai samar da zaman lafiya na dindindin, musamman ma a yankin Gabas ta Tsakiya. A watan Maris da ya gabata dai Isra'ila ta rushe yarjejeniyar tsagaita wuta ne da ta kulla da Hamas, inda kuma ta koma kai har-hare a Gaza bayan kuma da ta katse shigar da abinci da sauran kayayyakin buƙata zuwa yankin da kuma zumar tilastawa Hamas amincewa da sabon kunshin yarjejeniya na tsagaita wuta na zango na biyu da wanda ya gabata. Shugabar hukumar gudanarwa ta ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana cewa dai ƙasashe membobin sun ƙudiri aniya ne na mayarwa da Amurka martani akan harajin da ta dafka musu na kayayyaki da ake shiga da su zuwa cikin ƙasar ta Amurka. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai dai ta ce za ta fara karɓar haraji ne na ramuwar gayya akan wasu kayayyaki da Amurka take shigarwa ƙasashe daga mako mai zuwa. Von der Leyen ta kuma bayyana hakan ne bayan da ministocin ƙungiyar suka amince da ganin an duba lamarin tare kuma da ganin Trump ya cire shiga ba gaba ɗaya. Ƙasashe 27 ne na ƙungiyar suka samu kansu cikin waɗannan da Trump ya kakabawa kashi 25 na haraji akan kuma karafuna da kuma sanyo da ake shigowa da su da wasu motoci da ake shigowa da su cikin ƙasar ta Amurka. Ministocin da ke sa ido akan harkokin kasuwanci sun yi wata ganawa a jiya Litinin ne a Luxembourg, inda kuma suka yi muhawara dai akan martanin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta mayar, tare kuma da tattaunawa dangane da dangantakar da ke tsakaninta da ƙasar Sin. Mutane da yawa dai sun ce dai abin da ya sa a gaba shine kaddamar da shawarwari tare kuma da daƙile yankin sha'anin kasuwanci na kai tsaye. A kuma shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta faɗawa wani taron manema labarai da Brussels cewa ita tarayyar ta Turai da a shirye take ta tattauna da yarjejeniyar cire haraji akan kayayyaki na masana'antu. To ruwa kamar da bakin kwarya kuwa ya kashe akalla mutane 33 ne a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a cewar da hukumomi suka fitar bayan wata ƙididdiga da aka gano wato mutane da dama da suka shiga ƙangi sakamakon mummunar ambaliyar ruwan da aka fuskanta. Mazauna yankin dai na yunkuri ne domin guduwa daga cikin ruwan da kuma ninkaya da kuma kwale-kwale da ake amfani da su domin ganin an samu nasara wajen kwashe waɗanda suka samu shiga cikin wannan yanki. Birnin dai da mazauna miliyan 17, wanda kuma ke da makwabtaka da kogin Congo, ɗaya ne daga cikin wato mafiya girma a duniya, wanda kuma yanzu haka dai ake yawan fuskantar yawan ambaliya sakamakon wato mamakon ruwa da ake yawan fuskanta. Duk da cewa wato mahukunta suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kai ɗauki da kuma ɗaukar matakan da suka dace. Ana yawan yin dai ambaliya ne babu daɗewa a kogin inda ya cika fiye da kimarsa cikin shekaru 60 da suka gabata. Haka kuma wasu ɓangarori dai na birnin dai suna fama da zaizayar ƙasa, abin kuma da shugaban ƙasar dai ya ce sauyin yanayi ne ya ƙara ta'azzara lamarin, duk kuwa da cewa ana ɗaukar matakai a yanzu domin ganin an kawo ƙarshen matsaloli da suka shafi zaizayar yanayi da kuma zaizayar ƙasa da ake yawan fuskanta. Ruwan dai ya share kimanin gidaje da yawa a yammacin Kinshasa a ranar Juma'a ne zuwa wayewar gari a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda hakan dai sanadiyar barna a wasu gurare da dama ya kuma kawo cikas ga sha'anin mu'amala da kuma zirga-zirgar da ake gudanarwa a yankin. Ƙasar Algeria kuwa ta yi wa jakadanta da ke jamhuriyar Nijar da kuma Mali kiranye, sannan ta kuma jinkirta tura jakadanta ne zuwa Burkina Faso a matsayin martani kan matakin da ƙasashen uku suka ɗauka na janye jakadansu daga ƙasar ta Algeria. A makon da ya gabata ne dai sojojin Algeria suka karɓo wani jirgin mara matuki mallakin ƙasar Mali bayan kuma da ya karya ƙa'idojin sararin samaniya a kusa da garin Tin Zaune da ke kan iyakar ƙasashen guda biyu. Mali ta sha zargin Algeria da kuma baiwa 'yan tawayen Abzinawa mafaka ne kan iyakarta na ƙasashen. A kuma wata sanarwa mai kunshe da wato kausassan kalamai, ma'aikatar harkokin waje ta Algeria ta ce ba za ta taɓa lokacinta wajen wayar da mai da martani kan zargin da Mali ke yi mata ba. Ta kuma ce hakan dai wanda haka wani lamari ne da ke taimakawa ta'addanci. Ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin ta samo wa kanta mafita wurin ɗaukar matakai da za su kawo dawwamar zaman lafiya da kuma kyakkyawar alaƙa da ake fuskanta tsakanin ɓangarorin guda biyu. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, Manchester United tana neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves ne da kuma Brazil mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wato Matheus Cunha. Ita kuwa Tottenham da Hotspur sun ɗauki ɗan wasan gaba na RB Leipzig da kuma Jamus mai kimanin shekaru 29 Timo Werner, inda kuma wa'adin zamansa a matsayin ɗan wasan aro ya ƙare a bana. Haka kuma Chelsea dai ta janye daga zawarcin ɗan wasan gaba na Napoli da kuma Nigeria mai kimanin shekaru 26 Victor Osimhen, kuma hakan dai na nufin ne na yanzu haka Manchester United ce kaɗai ke bibiyar ɗan wasan. Inter Milan tana shirin ɗauke ɗan wasan tsakiya ne na Manchester City da kuma Belgium mai kimanin shekaru 33 Kevin De Bruyne, amma kuma tana fuskantar ƙalubale ne daga ƙungiyoyi na Saudiya.
A nan kuma matashin ɗan wasan Ingila mai shekaru 20 Jamie Gittens yana kuma son barin Borussia Dortmund ne a ƙarshen kakar wasan bana, kuma dai ƙungiyoyin na gasar Premier da na da dama na bibiyar ɗan wasan a yanzu, sakamakon cewa a yanzu haka dai an sanya shi a cikin 'yan wasa da za a iya sayar da su. Ita kuwa Everton dai da kuma Brighton sun shiga jerin ƙungiyoyi ne da ke zawarcin ɗan wasan gaban Ingila da kuma Ipswich mai kimanin shekaru 22 da haihuwa Liam Delap, wanda kuma zai bar Ipswich ne idan dai ta ci gaba da kuma taka leda a gasar Premier. A nan kuma wato Florentia za ta tsawaita kwangilarta ne mai tsaron ragar na Sifaniya mai shekaru 34 David D. John, lamarin kuma da zai bai shi dama na riƙe dan wasan har sai dan watan Yuni na shekara ta 2026. Ita kuwa Leicester City tana shirin korar mai horar wata ne Ruud van Nistelrooy bayan da ya doke wato ƙungiyar har sau 9 a jere. To duka duka iya labaran nami kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya za ta inganta rashin samun kuɗaɗen shiga ta yadda kuma za a rage illar harajin kasuwanci da shugaba Donald Trump ya ɗora wa ƙasashen wajen Amurka. Sa'annan hukumar shirya jarabawan shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa ta gano akalla kimanin takardun jabu na kammala sakandare 585 ne a mishan da ta yi a shekara ta 2025 kacal. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa kuwa ta musanta jita-jitar da ake dinga fasawa a kafafen sada zumunta cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame shi daga kan mukaminsa. Sannan a ɓangaren labaran wasanni kuwa, a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauyawa Falastinawa matsuguni ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yankin gabas na yammacin kogin Jordan, wanda hakan haka dai Isra'ila ta mamaye akasarinsa. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa Manchester United tana neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil ne mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wato Martin Cunha. To duka duka iya labaran nami kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.